Jikar Maguzawa, babi na 39. Bismillahirrahmanirrahim.
Maigari yana tsakar gida yana ji an ce hammatar uwarsa, ya ce, "Kin zagi miji mai daraja, ke da Allah, ni kam babu saki, kin sake jawa kanki, zan sake riƙe igiyoyi ram, in za ki sha kokonki ki sha, tunda ba ki da mutunci shayin ma ba zan siya miki ba. Sahurar da ta miƙo miki kokon ita ba ta da gata ko an ce miki ba ta da iyaye daga hammatar uwarki ta faɗo?" Maigari ya rama shi ma. Umma ta ce, "Sai na tara maka jama'a na maka sharri." Maigari ya ce, "Kin daɗe ba ki tara ba, duk garin nan babu wanda nake jin kunya ko ta sekon," sannan ya bar gidan gaba ɗaya. Da rana haka Sahura ta dafa dankali da ƙuli a gefe ta kawo wa Umma, wacce ta ƙi fitowa a ɗaki ta yini, wanka da alwala ne kawai yake fito da ita. Yunwa ce ta mata yawa ko karyawa ba ta yi ba, haka ta ɗauki dankali ta dinga samuƙa tana tsaki tana hawaye har ta ci da yawa sannan ta sha ruwa. Sai yamma Maigari ya dawo, ko ta kan Umma bai bi ba, ya yi wanka ya ci abincinsa sannan ya fita bai dawo ba sai da ya yi sallar isha. Sai ga shi ya shigo yana gyaran murya, ya shigo ɗakin da kifinsa soyayye da gurasa, ɗakin amarya har da lemo Mirinda. Umma yau ta ƙi saka kayan bacci wai kar ma Maigari ya kusance ta. Kamar ba ta ɓata masa rai ba haka ya shigo da sallama tare da cire babbar rigarsa ya rataye jikin wata ƙusar labule. Yana murmushi ya ce, "Kin ga na daɗe ko? Ki yi haƙuri wata shari'a na yi ne mai sarƙaƙiya. Ni ba na zaman majalisa kullum ina wajen iyalina." Umma baki ta taɓe a ranta ta ce, "Wane shegen ne zai kawo ma wata ƙara har ka yi wata shari'a?" Maigari kamar ya san me ta ce ya ce, "Ai mai warware wannan matsalar sai Fasihi. Yau hakimi ma sai da ya jinjina min, darajata ta ƙaru." Umma ta taɓe baki tana masa wani kallon raini. Maigari ya buɗe kifi da gurasa. Umma ba kunya ta janye ledar ta cinye kifi da gurasa. Maigari ko ɗanɗanawa bai yi ba. Ta je ta jefa wa Sahura ledar a ƙofar ɗakinta wai don tsokana idan ta tashi ta gani tunda ta ƙi sa mijinta ya sake ta. Hannunta ta wanke da sabulu da bakinta sannan ta dawo ta kwanta a tabarmar ta wani dunƙule waje ɗaya kar ma ya taɓa ta. Maigari ya kalle ta ya yi dariya ya ce, "Ga shi kuwa ba wuya kin dunƙule, ko ya kika ɗan ja ƙafafu sai ki haɗe waje ɗaya. To aba ce 'yar kutumba da ke." Umma baƙin ciki ya kama ta a ranta ta ce, "Mutumin nan fa a wayance yake kashe ni da ba'a. Yana ci min fuska." Maigari ya ce, "Ba za ki sa kayan baccin ba ne?" Umma ta ce, "Na daina sawa ai mutumin arziki ake wa shiri." Maigari ya ce, "Ni mutumin banza ne kenan. Yanda ka ba wa kanka ya ce plus shekaru masu yawa ba ke ba barin gidan nan." Umma ya tura gefe ya kwanta a gabanta suna kallon juna. Umma ta yi baya za ta ɗauke kanta Maigari ya sa hannu biyu tare da riƙe kan Umma gam. Ya ce, "Dole yau sai na ƙare miki kallo na gaji da rufa-rufar da kike min." Ya tsura wa Umma ido ya ce, "Alƙur'an harara garke ne da ke, ashe dole ashe ba kya so a kalle ki." Hancin Umma ya ja ya ce, "Wallahi ke ce tun kina yarinya haka hancin nan yake, kamar an dake shi da guduma. Dama ke sam baki yi kamar 'yan Fulani ba sai ka ce 'yar Cameroon haka kike." Umma kamar ta yi kuka. Ji ta yi kawai yana cire mata kaya ta riƙe rigarta ya ce, "Ai wallahi yau idan wandon jeans da rigarsa kika saka sai na yi fata-fata da su gwara ma ki tsaya na bi ki a sannu." Suka fara kokawa da Umma. Maigari ya shaƙe wa Umma wuya da hannu biyu saboda ƙibar Umma. Ya fara ƙoƙarin kwance zani ya kasa ya samu ɗuwawun Umma ya dinga laftarsa da duka. Umma ba shiri ta kwance ɗaurin zani da kanta tana cewa, "Allah ya isa."
Maigari ya cire rigarsa ya jefar, ga zafin siminti da tabarma. Umma na ji, jikinta duk ciwo yake mata. Maigari sai kallon Umma yake tana ta ƙamshi. Umma ta zaci burge shi ta yi ta ce, "Mene kake kallo na?" Ya ce, "Ba komai, gani na yi kamar itacen tukuba da ake gasa tsire da shi. Kin san haka yake guntume guda ɗaya ake ɗorawa." Umma da masifa ta ce, "Ai shi yasa na ce ka sake ni, ina son ki," cewar Maigari. Ya jawo hannun Umma tare da ɗorawa a anacondarsa ya ce, "Maza burge mijinki yau." Hannunta ta fisge tana masifa. Maigari har da shiɗewa ya ce, "Gyara zan shiga kogo." Umma ta dinga tsinewa Maigari a ranta tana kallo ya wani banƙare ta. Duk ya rasa inda zai sa kansa, jikinsa sai rawa yake ya afkawa Umma. Duk da ba ta so Umma sai da ta ji daɗi ta fashe da kukan baƙin ciki wai ta ji daɗin Maigari, ta yi asara. Maigari ya ji Umma har da ruwa ya ce, "Shi kenan na ɗauki ciwon sanyi, ga sanyin nan yana ta zubowa." Umma ta ce, "Ni ba ni da sanyi." Ya ce, "Eh to uban menene wannan tunda kin ce?" Umma ta ce, "Allah ya kiyaye ka ji daɗina ba ka jin daɗina ba za ka taɓa ji ba. Kuma na ga ruwa yana zuba idan ba sanyi ba ne ba uban mene wallahi ina jin ƙaiƙayi sai kin biya min kuɗin magani. Ƙwandalata ba za ta yi ciwon kai ba." Umma ta masa banza duk masifar da yake bai fasa abin da yake ba. Umma ta kai hannu za ta riƙe Maigari ta kasa controlling ɗin kanta ya ce, "Kar ki taɓa ni, kar ki soma taɓa ni ki ƙyale ni. Na yi abina ni kaɗai." Yana jin daɗinsa ya ce, "Sahura ta ki ƙara haƙuri sai jibi zan dawo." Dandanan Maigari ya kawo yana murna ya ce, "Hauka nake na sake ki? Kawowa a sadaka ba wahala da yawa." Umma ta ce, "Ka goge min jikina." Tana kuka ya ce, "Ki zama ƙanzo ba abin da ya shafe ni in dai sai na goge miki ne to ki bushe ki koma ƙanzo ba asara ta ba." Ya gyara jikinsa ya yi tsalle ya koma bayan Umma tare da cewa, "Sani a lungu na fi jin daɗi." Umma a ranta dai tana ta tsinewa Maigari har ta yi bacci ba ta sani ba har da komawa ƙasan siminti ita ba za ta kwanta a jikin Maigari ba. Maigari ya ce, "Ko yanzu maza mun yi wa mata zarra. Yanzu ka duba hukuncin Allah tun da na auri Sahura auren saurayi da budurwa. Ba ta san mazantakar kowa ba sai tawa. Ni kuwa gashi na san ta mata biyu. To da mata huɗu ma na aura duk haka zan yi fasin-fasin da su. Yau ina cikin ta wannan gobe ina ji na faɗa kogon wancan amma su kuwa sai ni ɗaya na yi ta gwara kansu suna kishi." Maigari ya yi wata dariyar jin daɗi ya ce, "Alhaji Nasir ka taimaka min." Umma tana jinsa ta ce, "Ai gwara shi na fi son sa." Maigari ya ji haushi ya ce, "Kar ki jawo cikin daren nan na fasa miki kai wallahi." Umma ta san Maigari ba mutunci ne da shi ba sai ta yi shiru ta yi baccinta. Ni kuwa a ɓangarena na Jila, washe gari da yamma na ce da Asif kawai su ɗauko malamin gida ya fi. Suka ce sun yi magana da shi ma amma ya ce sai jibi zai zo saboda mutane sun masa yawa. Jawad ne ya fito ya ganni tare da Asif muna magana harara ya watsa mana har da tsaki ya wuce ya shiga mota har ya mata key sai ya fasa ya kashe ya dawo gabanmu. Ka rantse ƙalau yake ya ce, "Maganar magani kuke to ba shegen da zai min magani kuma ba inda zan je duk malamin da ya zo sai na yanka shi. Bar min gida," ya ce da Asif yana zare masa ido. Asif ya juya kawai ya tafi ya shiga mota ya bar gidan. Kaina ya dawo tare da nuna ni da yatsa ya ce, "Wallahi ba don Gwamma ta ce ba sai kin bar gidan nan ba yau. Kin ci darajarta." Na ce, "Yanzu Jawad komai saboda Gwamma kake yi? Gwamma mai dattin hammata." Kafin na rufe baki ya mare ni yana ƙoƙarin dukana na take da gudu ya bi ni muka yi cikin Na shiga ɗakina, kafin na rufe ƙofa ya shigo a fusace. Ta Hantsi ce daga waje ta ce, "Sannu da zuwa Gwamma, ga Gwamma ta zo oyoyo." Lokacin Jawad ya bi ni kan gado zai ci ubana, ya ji an ce Gwamma ta zo oyoyo sai ya fasa. Ta Hantsi ta ci gaba da cewa, "Gwamma shigo ki zauna." Fita ya yi tare da leƙawa, ina ganin haka na saka wa ƙofar ki. Ya duba bai ga Gwamma ba, bai kuma ga ta Hantsi ba. Jikin ƙofa ta ya dawo ya ce, "Za ki fito ne?" Na ce, "Allah ya tsine wa Gwamma, ta ci ubanta." Jawad ya ja ƙwafa ya ce, "Za mu haɗu." Ya koma part ɗinsa ya fasa fita ma ya yi fushi an zagi Gwammansa. Yara ma duk ba sosai nake barinsu suna zuwa wajensa ba. Yau ma suna dawowa daga school suka ce za a siya wa su Mina textbook. Na ce to kar ku faɗa masa, zan karɓo muku kuɗin. Suka ce to. Saboda bana bari suna fahimtar me ake ciki. Sun san dai ya canja, sam baya kula kowa. Ta Hantsi dare na yi ta dinga min dariya ganin na yi wanka na yi shiri cikin wasu 'yan iskan kayan bacci. Ta ce, "Daɗin abin dai sai Gwamma ta ce." Na ce, "Haba wannan wallahi ko Gwamma ba ta ce ba yi ake yi, ai halittar Allah ba ƙarya. Farko ne kawai zan ce masa Gwamma ta ce yana ɗanɗanawa, ba sai an sake cewa Gwamma ta ce ba. Gwamma ta cuce ni don ƙirarin da ake min yanzu na daina ji. Mai tukunyar zuma duk an daina faɗa min." A tsorace na nufi part ɗinsa saboda na zagi Gwamma ya ce sai ya ci ubana. Shiga na yi ina raɓe-raɓe a jikin bango, ya kalle ni yana latsa wayarsa, wajensa na nufa. Ai kuwa ya miƙe a fusace, na ja baya na koma jikin ƙofa zan yi kuka. Ni ma da maita ba zan fita ba. Shahada na yi na taho da gudu tare da yin tsalle na ɗane shi, ba zato bai shirya ba sai muka faɗa saman bed. Ransa ya ɓaci, idonsa ya canja ya yi ja saboda masifar da yake ji. Tuni na fara hawaye, na san yau sai ta Allah. Idona na runtse tare da riƙe hannayensa biyu na ɗora su a saman ƙirjina. Ya tsura min ido, na hura masa iska ya lumshe idonsa. Na ce, "Gwamma ce ta yo waya ta ce ka dinga yi kullum." Ya ce, "Me?" Da masifa ya tambaya. Rigata na janye sama, albarkatun ƙirjina suka bayyana. Ya ƙura masu ido. Marina ya yi amma kaɗan. Kumatuna na sosa na gyara rigata zan tashi ya riƙe ni har da zaro min ido sai da na ji tsoro. Ya ce, "Gwamma ta ce a yi shi ne za ki tafi?" Kallonsa na tsaya yi, ya ce, "Ke nake jira." Kunya na ji na yunƙura zan tsere. Ya tare hanyar, ya sa ni a tsakiyar hannayensa yana sama na, rungume shi na yi muka fara kissing juna. Ransa a ɓace yana ta yi kuma ni dariya ma yake bani, tuni muka lula wata duniyar ta daɗi. A ɓangaren gidan Hajiya Kadada kuwa cikin dare ta fara tashin Faruk ƙarfe 12 na dare. Ya buɗe idonsa da ƙyar, tambaya ya yi, "Haihuwa ce?" Dariya ya bata, "Ciki wata 3 a ce haihuwa ce, sai dai idan ɓari ne." Ta ce, "Tsire nake so na ci." Faruk ya duba lokaci ya ga daren, ya ce, "Da daren nan?" Kadada ta ce, "Ni wallahi shi nake so, idan baka samo min ba sai na haɗiye zuciyata." Ido Faruk ya zaro ya ce, "A kan tsiren?" Kadada ta ce, "E to baka kai ka yi cikin ba kullum idan na ce ba kai ka yi cikin ba kullum idan na ce ka dinga haƙura kai ba za ka haƙura ba, ai ga irin ta nan." Faruk ya kunna light ya ce, "To wata rana tsakani da Allah ba ke ce kike so ba, ni kuma tunda na san kina so ta ya zan ƙi yi?" Kadada ta ce, "Na ji, don Allah ka tashi ka tafi ka siyo min, dare na yi." Tashi ya zura jallabiya yana faɗa, "Babu abin da ya dame ki, ke mene ya same ni da tsakar dare a kan tsire? Ba abin da zai same ka in sha Allahu, je ka sai ka dawo, kar ka daɗe." Kadada falo ta dawo ta zauna tana jiransa, tana jin fitar motarsa. Ya san Inda zai samo direct can ya nufa. Allah ya sa ya samo kuma sai gashi ya dawo da wuri. Ya kawo Kadada tana ta murna ta ce, "Haba ko kai fa?" Ya ce, "Ina zaune sai kin cinye kuma. Ko za ki ci ki je ki yi kashi ki dawo ki ci gaba da ci ki koma toilet sai kin gama cinyewa." Zama ya yi ya sa Kadada a gaba tana ta cin abincinta cikin nishaɗi sai gashi ta cinye shi tas. Mai uban yawa ta ce, "Da akwai ƙari ma shiga zai yi." Faruk ya zaro ido ya ce, "Kin fi ƙarfina." Cinyarsa ta ɗanawa duka wani tas. "Mu je ka fara aikinka yau ba bacci. Gwamma ta ce mu je." Faruk yana ta dariya ya ce, "Allah ya kiyaye Gwamma ta ce na yi. Sai ka ce Jawad." Ya ji daɗi ya ce, "Ai in dai wannan ne ni ba na gajiya sai dai godiya ma ba sai Gwamma ta ce ba amma ai kya bari dai ni ma na ci wani abu in ba so kike ruwan jikina ya ƙare a wajenki ba." Kadada ta ce, "Gwamma ta ce don Allah tashi." Faruk yana dariya ya ce, "Sanda ake muku abin nan da farko kuka ba wanda ba kya yi. Yarinyar nan ƙiri-ƙiri kika dinga min ashariya. Kalli tabon disvirgin ɗinki da na yi yanda kika dinga cizo na." A jikinsa ta kwanta ta ce, "Sorry ai yanzu na yi hankali ba zan sake ba." Faruk ya ce, "Da kika ji daɗi ba, ai dole ki ce kin yi hankali." Kadada ta ce, "Saitin anaconda ce ni. Anaconda ta saita ni, na yi hankali abina ni na maka rashin kunya Allah ya kiyaye. Wancan ma da na yi ka yafe min ka ji? Na tuba." Kadada har da yin ƙasa da kai saboda anaconda. Faruk ya ce, "Ki bani abu na ci first." Kadada ta ce, "Ga ni kuma me kake jira?" Tura Kadada ya yi sai kicin domin ya samu abin da zai ci. Kadada ta bi shi a baya ta rungume shi a haka suke tafiya. Cornflakes zai ɗauko yana can sama ya ɗauki Binta Sugar ya ɗaga sama ta ɗauko masa ya dire ta a ƙasa haka duk abin da zai ɗauka sai ya ɗaga ta cak ta ɗauko masa ya ajiye ta. Madara ya zuba ya haɗa yana sha tana jikinsa ta ƙanƙame shi suka fito. Faruk dai daɗinsa yake ji Kadada tana burge shi da salonta. A ɓangaren Aliyu kuwa matashin saurayin nan da ya ce yana son ta Hantsi, iyayensa sun kai kuɗin ta Hantsi a ranar suka ce suna so a sa musu rana, ai kuwa suka ce su sun shirya za a sa musu nan da wata 2. Ta Hantsi murna kamar me ranar gadona ya ci ubansa da tsalle an sa bikinta. Aikin gidan nan kaf hana 'yan aiki ta yi ita ce take yin shi ta yi komai har yara ranar sun sha wasa da ta Hantsi. Bayan kwana 2 Asif da daddare suka zo da malamin har gida. Jawad yana ɗakinsa bai sani ba. Na ce, "Malam yana ganinka zai iya haukace mana." Malam ya yi murmushi shi a dole ƙwararre ya ce, "Kar ki damu yana kallo na ma ba inda zai je. Ai duk wani baƙin aljani yana ganina zai fara ƙonewa." Tunda na ji haka a raina na san da ƙyar ne idan malamin kirki ne. Faruk yana nan shi ma ni da ta Hantsi muna gefe malamin sai kallo na yake duk inda na ɗago da kai sai mun haɗa ido. Abin ya dame ni ma. Ta Hantsi tana ganin malam shi ma ana haka sai kuwa ga Jawad ya fesa wanka ya fito yana ƙamshi kamar ba abin da yake damunsa. Malamin ya kalla ya miƙa musu hannu har su Faruk suka gaisa. Ya nemi waje ya zauna. Malamin ya yi murmushi ya kalle ni har da ɗaga min gira wai kin gani dama na faɗa miki ba inda zai iya zuwa yanzu haka aljanin yana jikinsa yana tafarfasa. Faruk ya buɗe baki suka kalli juna da Asif suka taɓa baki. Tashi ya yi ya nufi Jawad ya tsaya a kansa ya juyo tare da ce min, "Taso ke." Tashi na yi na je ya ce, "Matso kusa da ni sosai." Ta Hantsi ta ce, "Kai malam da aurenta fa." Tsawa ya yi wa ta Hantsi ya ce, Zan maida miki aljanun Jawad jikinki." Ta Hantsi ta ce, "Gwamma ma ta ci ubanta.
Ƙarewar tsafi. Faruk ne ya ce ta yi shiru, sannan ta yi shiru. Tsugunnawa Malam.